1967 ita ce shekarar da aka shiga yaƙin basasar Biafra. A shekarar ne kuma gwamnatin soji ta raba jihohi zuwa 12. Haka kuma a shekarar ne aka hallaka Manjo Ifeajuna da Manjo Nzeogwu, waɗanda suka kashe Tafawa Ɓalewa da Sardauna. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekara 1967. A ranar 4 ga Janairun 1967, shugabannin sojin Najeriya suka fara ganawa a birnin Aburi na ƙasar Ghana a yunƙurin kaucewa yaƙin basasa. Wannan ganawa ta yini biyu ita ce karo na farko kuma na ƙarshe da sojin Ibo suka tattauna da takwarorinsu na sauran sassan Najeriya tun bayan kifar da gwamnatin Janar Ironsi a Yulin 1966. Gwamnan jihar Gabas, Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, ya ƙi amincewa da Kanar Yakubu Gowon a matsayin shugaban mulkin sojin Najeriya. Gowon ya nemi a zauna a tattauna, amma Ojukwu ya ƙi amincewa, saboda a cewarsa babu inda yake da yaƙinin samun tsaro a Najeriya sai dai a cikin jiharsa. Su kuma mashawartan Gowon suka ce ba daidai ba ne shi da yake shugaba a ce shi ne zai tafi wurin Ojukwu neman sulhu. Da haka aka yi cirko-cirko ana neman mafita yayin da rikici ke ci gaba da tsamari tsakanin Ibo da sauran al'ummar Najeriya. Akan haka ne gwamnatin Birtaniya ta bayar da wani jirgin ruwanta da ke gaɓar teku a Legas, amma Ojukwu ya ce ita ma bai yarda da ita ba. Daga nan ne shugaban mulkin soji na ƙasar Ghana, Janar Joseph Ankrah, ya gayyaci ɓangarorin biyu zuwa garin Aburi da ke ƙasarsa domin tattaunawa cikin aminci. Mahalarta taron sun haɗa da shugaban ƙasa Laftanar Kanar Yakubu Gowon, gwamnan jihar Gabas Laftanar Kanar Odumegwu Ojukwu, gwamnan jihar Arewa Laftanar Kanar Hassan Katsina, da gwamnan jihar Yamma Kanar Robert Adebayo, sai kuma gwamnan jihar Yamma ta Tsakiya Laftanar Kanar David Ejo, da kantoman mulkin soji na Lagos Manjo Mobolaji Johnson, da shugaban rundunar sojin ruwa Commodore Joseph Wey, sai kuma babban sifetan 'yan sanda Alhaji Kam Salem. Akwai kuma manyan ma'aikatan gwamnati na farar hula da suka zama sakatarorin taron. Wakilan gwamnatin tarayya ba su da wani cikakken shiri, illa dai ba su amince a raba Najeriya ba. Amma Ojukwu shi ya dira da shirinsa, inda ya zo da kundin bukatunsa a rubuce, ya rarraba abokan tattaunawarsa. Ojukwu ya fara da buƙatar taro ya amince duk tsanani ba za a yi amfani da ƙarfi wurin warware saɓanin da ke tsakaninsu ba, kuma ba ja duk suka yarda. Daga nan sai ya buƙaci a daina kiran Gowon da sunan shugaban mulkin soja, saboda a hukumance ba a sanar da makomar marigayi Janar Ironsi ba. Don haka ya ce babu wanda zai haye kujerarsa sai bayan an tantance makomarsa. A nan ne gwamnan Arewa Hassan Usman Katsina ya ce an kama shi, an kashe shi, magana ta wuce. Amma Gowon ya tsawatar masa cewa ba shi da hurumin ba da ansa. Ya kuma amince zai sanar da al'ummar Najeriya cewa an tabbatar da mutuwarsa, amma sai sun koma gida saboda a samu damar girmama shi yadda ya kamata. Ojukwu ya dage sai da aka rubuta cewa an amince shugaban ƙasa ya zama na je ka na yi ka, kuma duk abin da gwamnatin tarayya za ta zartar sai da amincewar baki ɗayan gwamnoni. Don ma tabbatar da haka ne ya buƙaci a sauya sunan muƙamin jagoran mulkin soji daga Supreme Commander, wato kwamandan ƙoli, zuwa Commander in Chief, wato babban hafsan hafsoshi. Har yanzu kuwa da haka ake wa shugaban ƙasar Najeriya take. A ƙarshen taron dai an amince kowace jiha za ta ci gashin kanta, yayin da gwamnatin tarayya za ta kula da harkokin haɗaka. Sannan duk wani mukami da gwamnatin tarayya za ta naɗa sai da amincewar baki ɗayan gwamnoni, amma duk alƙalan da za a tura jihohi gwamna ne zai naɗa. Da aka dawo gida Najeriya sai magana ta sauya, domin kuwa manyan sakatarorin ma'aikatun gwamnatin tarayya ba su amince da wannan yarjejeniya ba. A cewar su, idan aka ce sai duk gwamnoni sun amince kafin a naɗa manyan mukamai a gwamnatin tarayya, to tabbas aiki zai tsaya cak. Sannan kuma ma'aikatan da aka baiwa gwamnatocin jihohi ikon ɗaukar su za su zama masu biyayya ne ga jihohin maimakon gwamnatin tarayya. Da suka aike wa shugaban ƙasa takardarsu ta bayan taro, sai ya amince da shawarwarinsu. Don haka, ranar 26 ga Janairu 1967, Gowon ya yi wa al'ummar ƙasa jawabi inda ya rusa alkawarin da ya ɗauka a Aburi. Daga ciki har da shirin ba da tallafin kuɗi don taimakon 'yan gudun hijirar gabashin Najeriya. Haka kuma ya ƙi amincewa da ci gaba da biyan ma'aikatan gwamnati 'yan gabashin Najeriya waɗanda suka gudu daga arewa. Daga batun taron sulhu sai kuma na jana'iza. A ranar 20 ga watan Janairu 1967, gawar tsohon shugaban mulkin soji Janar Aguiyi Ironsi ta isa birnin Enugu domin yi masa jana'izar ban girma. Kamar yadda kuka ji a cikin shirinmu da ya gabata, masu juyin mulki sun kashe shi ranar 29 ga Yulin 1966 kuma suka turbuɗe gawar a bayan garin Ibadan. Amma da jita-jita ta tsananta cewa bai mutu ba saboda tsafin da ake cewa yana da shi, sai sojojin suka tono shi suka kawo shi cikin birnin Ibadan. Bayan da jama'a suka shaida, sai suka binne shi a makabartar cikin garin. Sai dai a taron sulhu tsakanin shugabannin sojan Najeriya da aka gudanar a garin Aburi da ke Ghana, gwamnan mulkin sojin jihar Gabas Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya buƙaci a basu gawarsa su binne ta a gida. Don haka aka sake tono ta aka aike da ita Enugu. Gwamna Ojukwu da iyayen marigayin ne suka tarbi gawar a tashar jiragen sama. Bayan da soja suka yi mata faretin ban girma, sai aka shiga bukukuwan binniya na mako guda. Sai a ranar 27 ga Janairun 1967 aka rufe marigayin a mahaifarsa ta Ndume Ibeku da ke lardin Umuahia a jihar Abia ta yanzu. Daga batun jana'iza sai na karatun addini. A cikin watan Janairu 1967, ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta buɗe makarantar sakandaren addinin Musulunci ta farko a Kaduna mai suna Kwalejin Sheikh Sabah. Kwalejin ta ci sunan sarkin Kuwait ne, Sheikh Sabah Ahmad Aljabir Ali Sabah, kasancewar shi ya ba da tallafin kuɗin kafata. Amma daga baya an sauya mata suna zuwa Sardauna Memorial College, wato kwalejin tunawa da Sardauna. Kwalejin ta fara karatu da ɗalibai 72. Daga batun Islamiyya sai kuma na rabon arzikin ƙasa. A ranar 31 ga watan Maris 1967, gwamnan soja na jihar Gabas Laftanar Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya sanar da sabuwar dokar haraji wacce ta mayar da dukkan kuɗaɗen shigar gwamnatin tarayya da ake tarawa a jihar ƙarƙashin ikonsa. Ojukwu ya ɗauki wannan matakin ne saboda gwamnatin tarayya ta dakatar da kuɗaɗen gudanarwa da take turawa yankin, lamarin da ya sa aka kasa biyan ma'aikata albashi. Har ila yau an kasa kula da asibitoci da 'yan gudun hijira da kuma gudanar da manyan ayyukan gwamnati. Bugu da ƙari, dubban 'yan gudun hijira daga sauran jihohin Najeriya na ci gaba da komawa gida saboda ƙaruwar rikice-rikice. Daga batun haraji sai na shari'a. A ranar 1 ga watan Afrilu 1967, gwamnatin mulkin soja ta ƙwace ikon tafiyar da kotuna daga hannun sarakuna. Wannan na zuwa ne a wani ɓangare na ci gaba da aiwatar da shawarwarin da kwamitin Abu Nat ya bayar a shekarar 1958, wanda gwamnatin farar hula ta jamhuriya ta ɗaya ta kasa aiwatarwa. Matakin ya cire hannun sarakai daga duk wani abu da ya shafi tafiyar da kotuna, kama daga kan manyan kotunan da za su iya zartar da hukuncin kisa, da ma ƙanana wanda ba za su iya zartar da hukuncin kisa ba. Maimakon haka, sai aka mayar da dukkan kotuna ƙarƙashin ikon hukumomin shari'a na jihohi. Wannan lamari ya ɓata wa sarakan rai, kasancewar ɗan abin da ya rage wanda suke tafiyar da shi ya kau lokaci guda. Daga batun shari'a sai kuma na sauya fasalin Najeriya.
A ranar 27 ga watan Mayu 1967, shugaban mulkin soji Laftanar Kanar Yakubu Gowon ya ƙirƙiro jihohi 12 daga cikin huɗun da ake da su a baya. A arewacin Najeriya an samu jihohi shida, yayin da a kudu ma aka samu shida. Jihohin Arewa sun haɗa da Kano, mai hedikwata a birnin Kano, Arewa ta Yamma, mai hedikwata a Sokoto, Arewa ta Gabas, mai hedikwata a Maiduguri, Arewa ta Tsakiya, mai hedikwata a Kaduna, Benue Plateau, mai hedikwata a Jos, sai kuma jihar Kwara, mai hedikwata a Ilorin. A kudu akwai jihar Legas, mai hedikwata a Ikeja, Yamma, mai hedikwata a Ibadan, Yamma ta Tsakiya, mai hedikwata a birnin Benin, Rivers, mai hedikwata a Port Harcourt, Kudu maso Gabas, mai hedikwata a Calabar, da Gabas ta Tsakiya, mai hedikwata a Enugu. Wannan dai wani ɓangare ne na tabbatar da buƙatun ƙananan ƙabilu da ke kukan manya na danne su. Amma an gaggauta sanar da sababbin jihohin ne domin karya lagon gwamnan tsohuwar jihar Gabas, Laftanar Kanar Odumegwu Ojukwu, wanda ke kartar ƙasar ɓallewa daga Najeriya. Daga batun sababbin jihohi sai kuma na sabuwar ƙasa kacokan. A ranar 30 ga Mayu 1967, gwamnan tsohuwar jihar Gabas, Laftanar Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, ya sanar da ɓallewar yankin daga Najeriya tare da kafa ƙasa mai zaman kanta mai suna Biafra. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da wakilan al'ummomin yankin da suka haɗa da dattawa, masu sarautun gargajiya, 'yan boko da 'yan kasuwa suka zartar a taron da suka gudanar ranar 26 ga Mayun 1967. Taron ya buƙaci Ojukwu ya kwashe su daga Najeriya ya mayar da su ƙasar Biafra. A cewarsu, sun ɗauki wannan matakin ne saboda sakankancewar da suka yi gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta da niyyar kare rayukansu da dukiyoyinsu tun bayan juyin mulkin ɗaukar fansa da ya naɗa Gowon a matsayin shugaban mulkin soji. Sakamakon haka, Ojukwu ya katse duk wata alaƙa tsakanin Jamhuriyar Biafra da Jamhuriyar Najeriya. Sannan ya soke duk wata yarjejeniya da Najeriya ta ƙulla da kamfanonin haƙar man fetur na duniya, ya mayar da ita hannun sabuwar jamhuriyar su ta Biafra. Nan take gwamnatin tarayya ta yi watsi da wannan sanarwa, sannan ta ƙaƙaba wa yankin takunkumin karya tattalin arziki da ta ce ba za ta janye ba har sai sun shiga taitayinsu sun komo gida. Daga batun kafa jamhuriyar Biafra sai kuma na yaƙin basasa. A ranar 6 ga watan Yuli 1967 aka fara gwabza yaƙi tsakanin sojojin Najeriya da 'yan awaren Biafra. Dakarun Najeriya da ke runduna ta ɗaya ƙarƙashin Laftanar Kanar Mamman Shuwa suka rabu zuwa Brigade biyu suka durfafi Biafra daga arewa. Brigade ta farko ita aka ɗora wa alhakin ƙwato garin Nsukka da ke shiyar yamma, da suka taso daga Ogugu suka biyo ta Ogurugu. Brigade ta biyu kuma ta nufi Ogoja da ke arewa maso gabashin Biafra ta hanyar Gakem da Obudu. Da ƙarfe 5 na asubahi suka kutsa kai cikin ƙasar Biafra, zuwa hantsi an fara shaya daga da abokan gaba. Rundunar da ta doshi Nsukka ba ta sha wahala ba wajen karya tawaye, sai lokacin da suka isa wani ƙauye Obukpa, inda aka fara yi musu ruwan bama-bamai daga sama ta hanyar amfani da wani tsohon jirgin yaƙin Amurka samfurin B-26. Duk da haka, zuwa 14 ga Yulin 1967, dakarun Bataliya ta 21 sun yi nasarar dawo da Nsukka ƙarƙashin ikon Najeriya. Brigade ta biyu da ta nufi Ogoja cikin kwana 2 ta taushe Gakem da Obudu. Aka bar bataliya ƙarƙashin Laftanan Muhammad Balarabe Haladu, yayin da uwar yaƙi ta yi wa Ogoja tsinke. Ashe 'yan tawaye a shirye suke, suka yi wa sojin Najeriya sukuwar sallah, aka yi ta musayar wuta sai da ƙyar aka rinjaye 'yan tawayen. Da runduna ta miƙa, ta tarar sun karya gadojin da ke bisa hanya, sai da sojin Najeriya suka gina sababbin gadoji. Zuwa 12 ga Yuli suka cimma Ogoja, aka yi ta ba ta kashi har faɗuwar rana kafin dawowa da ita ƙarƙashin mulkin Najeriya. Daga yaƙin Nsukka da Ogoja sai kuma na tsibirin Boni da ke yankin Niger Delta. A ranar 26 ga watan Yuli 1967, dakarun sojan Najeriya na Bataliya ta shida ƙarƙashin Manjo Gibson Jalo suka ƙwato tsibirin Boni daga hannun 'yan tawaye.
Sojin Najeriya sun isa cikin jiragen ruwa da tsakar dare, a nan sojin ƙasa da na ruwa suka fafata da sojin Biafra, amma zuwa hantsi abokan gaba suka arci. Wannan nasara ta ƙarfafi gwiwar gwamnatin tarayya, kasancewar tsibirin Bonny shine mashigin jiragen dakon man fetur, kuma daga nan jirage na iya kai tallafi ga Biafra a tashar Port Harcourt. Daga nasarar ƙwato tsibirin Bonny sai kuma ta kisan sojan tawaye. A ranar 29 ga watan Yuli 1967, dakarun sojan Najeriya suka hallaka Manjo Patrick Chukwuma Kaduna Nzeogwu, wato ja'irin nan da ya kashe Sardaunan Sokoto Alhaji Sir Ahmadu Bello a juyin mulkin farko na Janairun 1966. Tun bayan da ya saranda a hannun Ironsi, aka tsare shi a kurkukun Kirikiri da ke Legas, sai daga baya aka mayar da shi jihar Gabas. Bayan juyin mulki na biyu, gwamnan jihar Gabas a lokacin, Kanar Odumegwu Ojukwu, ya sake shi tare da sauran 'yan juyin mulkin da ke tsare a faɗin jihar. Bayan da dakarun sojan Najeriya suka ƙwace Nsukka, sai Ojukwu ya ba shi shugabancin rundunar sake karɓe ta. Da yake ƙwararre ne shi kan leƙen asiri, sai ya zaɓi ya jagoranci gewayar sansanin 'yan Najeriya domin sanin halin da yake ciki. A nan wani ɗan gadi ya sakar masa dalma ya aika da shi kiyama. Amma sai a ranar 31 ga watan Yuli 1967 aka tsinci gawarsa har ta fara ruɓewa. Bayan da soja suka tabbatar shi ne, sai aka wuce da gawar zuwa Kaduna, aka binne shi a makabartar soji. Daga batun kisan jagoran juyin mulki sai kuma na samun nasarar Biafra. A ranar 9 ga watan Agusta 1967, mayaƙan Biafra ƙarƙashin Kanar Victor Banjo suka karɓe iko da jihar Yamma ta Tsakiya. Wannan runduna ta ƙwamushe jihar cikin sa'o'i 10, sannan ta mamaye garuruwan Warri, Sapele, Ughelli, Agbo, Uromi, Ubiaja da Benin, babban birnin jihar, ba tare da harba ko harsashi ɗaya ba. Duk inda suka dosa sai sojan Najeriya su janye su ba su wuri. Wannan nasara ta sa duk arzikin man fetur ɗin Najeriya ya koma hannun Biafra. Haka kuma, shigar da jihar Yamma ta Tsakiya cikin Biafra ya ƙara wa 'yan tawayen ƙwarin gwiwa ta fuskoki biyu. Da fari dai, faɗin jihar murabba'in mil 20,000 ya ninka murabba'in mil 500 da suka yi asara a arewacin yankinsu. Na biyu kuma, hanya ta buɗe ɗoɗar da za su iya kai farmaki Legas a daidai lokacin da dakarun Najeriya suke cure a yankin Nsukka, kuma kogin Neja ya sa ba za su iya kawo ɗauki cikin gaggawa ba. A ranar 14 ga Agusta, Ojukwu ya naɗa Manjo Albert Okonkwo a matsayin gwamnan mulkin sojin jihar. Daga nan kuma ya umarci Kanar Victor Banjo ya kai farmaki cikin jihar Yamma. Zuwa 20 ga Agusta, mayaƙan Biafra sun isa garin Ore da ke jihar Ondo a yanzu. Wannan gari mai nisan mil 35 daga iyakar jihar Yamma, tsakaninsa da Legas mil 130 ne kawai. Daga batun nasarar Biafra sai kuma na sha'anin banki. A ranar 15 ga watan Agusta 1967, Dr. Clement Isong ya zama ɗan Najeriya na biyu da ya ɗare kujerar gwamnan babban bankin ƙasa, inda ya gaji Malam Aliyu Mai Borno. An haifi Dr. Clement Isong a ranar 20 ga Afrilu 1920 a garin Eket da ke jihar Akwa Ibom ta yanzu. Ya yi karatu a kwalejin jami'ar London da ke Ibadan kafin ya wuce Iowa Wesleyan College da ke Mount Pleasant a Amurka. Ya kammala digirin digirgir a fannin tattalin arziki daga Harvard Graduate School of Arts and Sciences. Bayan dawowarsa Najeriya, ya koyar da ilimin tattalin arziki a jami'ar Ibadan kafin daga bisani ya fara aiki da Babban Bankin Najeriya a matsayin sakatare. Daga nan ne kuma aka ɗaga darajarsa zuwa daraktan bincike kafin daga bisani a naɗa shi muƙamin gwamnan babban banki. Yanzu kuma sai mu koma filin daga, mu ji yadda Biafra ta haɗu da ta leƙo ta koma. A ranar 21 ga Satumba, runduna ta biyu ta sojin Najeriya ƙarƙashin Kanar Murtala Muhammad ta ƙwato Benin, babban birnin jihar Yamma ta Tsakiya, daga 'yan tawayen Biafra. Kwana 2 kafin isarsu Benin dai, dakarun Biafra suka janye zuwa garin Abo. Wannan ya ba da dama ga kantoman mulkin soja na jihar, Manjo Albert Nwazu Okonkwo, Ya sanar da ɓallewar yankin daga Najeriya da kuma Biafra a matsayin 'yantacciyar ƙasa mai suna Jamhuriyar Benin. Sai dai awa 12 bayan wannan sanarwar ne sojin Najeriya suka ƙwace garin, shi kuma ya ranta a nakare. Dakarun gwamnatin Najeriya sun tarar sojin Biafra sun wawushe baitul mali da asusun babban bankin ƙasa, inda suka yi awon gaba da dala miliyan 5.600 ba tare da sanyin jiki ba. Wannan runduna ta Murtala Muhammad ta ƙarasa mamaye baki ɗayan jihar, inda ta nausa gabas ta karɓe Wari, Sapele da Ughelli masu arzikin man fetur. Daga batun saɓata juyatan jihar Yamma ta Tsakiya, sai kuma na yadda ɗan tawaye ya kashe ɗan tawaye. A ranar 22 ga Satumba, jagoran tawayen Biafra, Kanar Ojukwu, ya zartar da hukuncin kisa kan Manjo Ifeajuna, wanda ya kashe Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ojukwu ya sa soji sun yi masa ruwan harsashi ne bisa samunsa da laifin ƙulla maƙarƙashiyar kashe shi. Tun bayan da shugaban mulkin sojan Najeriya na farko, Aguiyi Ironsi, ya kama Ifeajuna bayan juyin mulki, ya tsare shi a kurkuku da ke jihar Gabas. Bayan da Ojukwu ya kafa ƙasar Biafra kuma, sai ya sake shi har ya ba shi jagorancin ɗaya daga cikin rundunonin mayakansa. Sai dai an tuhumi Ifeajuna da haɗa baki da Manjo Victor Banjo domin su kashe Ojukwu. Kotun soji ta yanke musu hukuncin kisa. An kashe shi tare da Banjo, wanda shi ya jagoranci mayaƙan Biafra da suka ƙwace jihar Yamma ta Tsakiya daga ikon Najeriya. Manjo Banjo Bayarabe ne ba Ibo ba. Janar Ironsi ne ya kama shi bisa tuhumar yana kulle-kullen kashe shi. Shi ma Ojukwu ne ya fito da shi daga kurkuku, ya ba shi amanar jagorar rundunar da za ta kai hari zuwa Legas, babban birnin Najeriya. Sai dai bayan da Banjo ya kama jihar Yamma ta Tsakiya, sai ya aike da Chief Obafemi Awolowo cewa zai iya taimaka Najeriya ta yi nasara a yaƙi ta hanyar janye sojin Biafra daga filin daga tare da kashe Ojukwu. Wannan ne yasa lokacin da rundunar Kanar Murtala Muhammad ta kai harin kwato jihar Yamma ta Tsakiya, ba ta haɗu da wani tarnaƙi ba. Sai dai asirin ya tonu ranar da ya je kashe Ojukwu, da haka aka gurfanar da shi gaban kotun soji ta kuma yanke masa hukuncin kisa. To, daga filin daga sai kuma arewacin Najeriya. A cikin watan Satumba 1967 aka samu rashin jituwa tsakanin 'yan kasuwar jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Arewa ta Tsakiya mai hedkwata a Kaduna. Tun da fari dai jita-jita ce ta yaɗu cewa wai sabuwar jihar Kano za ta kori ma'aikata da 'yan kasuwa da ba 'yan asalin jihar ba. Sakamakon haka, masu ruwa da tsaki a lardunan Katsina da Zaria na sabuwar jihar Arewa ta Tsakiya suka zartar da hukuncin cewa daga yau ba za su ƙara barin waɗanda ba 'yan asalin yankinsu ba su ci gaba da jigilar amfanin gona daga yankin zuwa sauran sassan Najeriya. Wannan ya sa 'yan kasuwar Kano suka mayar da martani ta hanyar ƙin kai kayayyakinsu zuwa lardunan Katsina da Zaria. Don haka, 'yan kasuwar Katsina da Zaria suka koma Jos siyan kaya maimakon Kano, abin da ya haifar musu da hauhawar farashi. Don haka su ma 'yan Kano suka ƙarfafa dangantakar kasuwancinsu da Sokoto ta hanyar aika kayayyaki masu yawa fiye da yadda suka saba yi a baya. Wannan rashin yarda tsakanin 'yan kasuwar Kano da na Katsina da Zaria ya yi ƙamarin da aka kasa warware shi sai da tsohon gwamnan soja na tsohuwar jihar Arewa, Manjo Janar Hassan Usman Katsina, ya shiga tsakani kafin a samu maslaha. To, daga batun kasuwanci sai na yaƙin basasa. A ranar 4 ga watan Oktoba 1967, runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya ƙarƙashin Kanar Mamman Shuwa ta yi nasarar ƙwato Enugu, babban birnin Biafra. Tun 12 ga Satumba, rundunar ta taso daga Nsukka, amma ta yi ta haɗuwa da turjiya daga mayaƙan Biafra. A ranar 26 ga Satumba suka fara yau Enugu lugudan bama-bamai ta sama da ƙasa. Zuwa ranar 3 ga Oktoban 1967 aka shaya daga a Milliken Hill da ke gefen garin. Daga nan, 'yan tawayen Biafra suka arce, ciki har da jagoransu Odumegwu Ojukwu, wanda ya sauya hedkwatarsa zuwa birnin Umuahia. Daga Enugu sai Calabar. A ranar 18 ga watan Oktoba 1967, dakarun Free Marine Commando na rundunar sojan Najeriya ƙarƙashin Kanar Benjamin Adekunle suka ƙwace iko da birnin Calabar. Dakarun sun isa Calabar a jirgin ruwa, inda suka fara musayar wuta da 'yan awaren Biafra tun a bakin teku. Amma bayan awa 3 kacal, dakarun sojin Najeriya suka yi nasarar fatattakar 'yan awaren tare da ƙwace iko da gaɓar tekun garin. Bayan wannan nasara ne kuma dakarun da ke ƙarƙashin bataliya ta 8 da na bataliya ta 33 suka sake kutsawa cikin garin na Kalaba. Zuwa yamma sun kewaye sojojin Biafra tare da fatattakarsu. Wannan nasara ta dakarun Najeriya ta sa sojin Biafra suka rasa iko da babbar gaɓar tekun da ta rage musu wajen shigowa da makamai da kayan abinci da kuma dukkan tallafi daga ƙasashen ƙetare. Haka kuma wannan nasara ta haska duniya cewa tabbas gwamnatin Najeriya ce ke yin nasara a wannan yaƙin. A nasu ɓangaren, mutanen garin Kalaba sun yi maraba da nasarar dakarun sojin Najeriya, inda suka dinga shewa suna nuna farin cikinsu. Haka kuma wannan nasara ta tabbatar da gwamnatin Najeriya ikon sarrafa dukkanin gaɓar tekun ƙasar. Daga batun yaƙi sai na addini. A cikin watan Oktoba 1967, Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya dasa harsashin ginin masallacin Juma'a na waje da ke unguwar Fagge. Shi da wannan masallaci, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ne ya so samar da shi sakamakon wahalar da jama'ar yankin waje ke sha wajen zuwa sallar Juma'a a cikin birni. Sai dai hakan bai samu ba har ya koma ga Allah. Kafin fara ginin masallacin, Sarkin Kano Ado ya nemi fatawa daga majalisar malamai dangane da halaccin gina masallatan Juma'a biyu cikin gari guda. Sai suka ce masa ya halatta a gina, duba da yawan ƙaruwar jama'a. Daga nan ne kuma aka samar da filin da za a gina wannan masallaci a unguwar Fagge tare da ƙaddamar da gidauniyar tara kuɗaɗen aikin masallacin. Lamarin da ya sa bayan Allah suka tara isassun kuɗaɗen da za a gina masallacin. Haka kuma an tsara samar da ɓangarori biyu a wannan masallaci, wato ɓangaren maza da na mata, baya ga samar da gidan liman da na na'ibi da na ladan. Bugu da ƙari, an samar da shaguna mallakin masallacin domin tara kuɗaɗen gudanarwar yau da gobe. Da haka, shekarar 1967 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1968, za ku ji yadda aka fara yunƙurin sulhu tsakanin Najeriya da Biafra. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1967? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabiu Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1968.